Faruk, an aiko ka kawo min wani abu ne?
Me yasa kike min haka ne, Nafisa?
Me kuma ne maka?
Me yasa kike hantara ta? Me yasa kike gudun duk wata kyakkyawar alaka da za ta shiga tsakanina da ke? Me yasa kike min haka dan Allah? Me na miki?
Kaga mutum, to an ce maka dole sai ka samu kyakkyawan kula daga gare ni ne? Dole ne? Jini da naka bai haɗu ba. Me kuma kake so in maka? Kaga malam, idan baka da wani abin cewa, za ka iya fita.
To wannan shawarar da na yanke shawara ce tawa ta kankin kaina.
Ta ai duk shawarar da ka yanke daidai ne.
Gaskiya ne, Daddy. Your wish is our command.
To na yanke shawarar ɗaura aure a tsakaninku. A'a. Kinga. Ita kuma ta kasa cewa komai saboda kunya.
Na san baka zaton salama daga gare ni ko?
Nafisa kenan. A tunanina sai nake ganin kamar lokacin nuna wannan tsanan a tsakanina da ke ya wuce. Ɗauka na yanzu kamata yi mu shiga wani sabon fagen rayuwa ne da ke domin jin daɗin mu.
To ka ɗauka yanzu ne zan buɗe maka sabon shafin ƙiyayya a gidan nan.
Saboda me? Wani Nafisa, me na miki ne?
Saboda ka takura rayuwata. Sannan samun ka a rayuwata zai iya hana na samun abin da nake so.
Nafisa, menene shi abin da kike so ɗin? Ki gaya min menene matsala a gare ki a tattare da rayuwata.
Ba abin da kake so ka sani na zo in tabbatar maka ba. Kawai dai ina so ka sani. Duk yadda za a yi ka lalata alaƙar da ake ƙoƙarin a ƙulla tsakanina da kai a gidan nan, ka lalata shi. Domin zai fi maka kwanciyar hankali.
Nafisa, me zai hana ke ki je ki samu Daddy da kanki ki gaya masa cewa ba kya so? Ina ga hakan zai fi sauƙi.
Saboda ba zan iya bijirewa baba ba. Amma kai, maganar da za ka yi a lalata wannan alaƙar zai fi maka kwanciyar.
Hukuncin da na yanke.
To, na ga kamar abin da ka ɗauko ne, kamar ka ɗauko da zafi.
Kar ki manta, wannan hukuncin da yanke fa shine katangar zaman lafiyar ita Nafisa a matsayin ta na amana a gurina.
Amma ba ka gani kamar Nafisan ba ta san shi? Kuma yin haka zai zama kamar hukuncin kamar zai yi mata tsauri da yawa.
Kinga, su yara ba sa sanin abin da yake mai kyau ne a gare su. Wani lokaci idan ka haɗa ba sa ganewa, amma a hankali idan suka maka tantan wasu a guri ɗaya da kansu za su gane cewa gata kai musu.
Amma me yasa kake tsanani akan yarinyar nan?
Yau ashe za mu ga juna.
Ina son magana da ke.
Ina jin ka.
Daga ina kike? Kuma me kika yanke akan maganar mu?
Daga inda nake so nake, inda kuma ban da maka sani ba. Sannan kuma abin da nake kake so ka sani?
Nafisa!
Ina ga wannan ya isa ya baka amsa ku ya isa ka gane cewa ƙiyayyarka a zuciyarta karuwa take kullum ba raguwa ba.
Kana ji? Na gaya maka ko? Ƙiyayyen macen da ba ta son ka, ba shi da fattu. Na gaya maka cewa yarinyar nan ba ta son ka, ka ƙi yadda. Kana ta ɓata lokaci. To ka ga abin da ya fara? Ka gani? To ka san inda dare ya yi maka. Ka daina wahalar da kanka, Faruk.
Ni yanzu tashin hankali na shi ne. Ban san inda zan je in binciko Nafisa ba. Ban sani ba.
Faruk, kai ma kai wauta. Na sha faɗa maka yarinyar nan ba son ka take yi ba.
A
Ashe za mu ga juna masoyiya ta abar yabona.
Ashe in mun ga juna ganin ka zai zamo mini na dama. Na nuna ma ƙauna tun a baya. Kullum ina jiran in ganka hanya. Domin ina zaton kana da kunya, ashe kana shirin ka sani jinya.
Nai haka ne dan ya zama izna akan kumata ya zama nasiha. Biki sanarwa ina ta miki ƙarya. Muna ta chatin gami da Facebook, komai a nan wurin kawai na shirya. E kullum na hau sai na ganki fes fes, ga murmushi ga zaki na murya. Sai na zaton gidan kuna da galmi, har sutura kikan sauko a baya. Ga motoci da kin yi selfie, ga falo an cika da kaya. Shi yasa nake ta shirya target in yi kuɗi rayuwa ta sauya.
Da zuciya ɗaya nake kula ka, na yi zaton baka juya baya. Ko a gida da zan taho ganin ka da yayana na haɗa da ƙarya. Na san suna can suna jira na, ka bar ni in je ni ka bani hanya.
Ni na bincike kina da ɗan uwa ma mai ƙaunar ki ba fadan kuɗi ba. E sai kika bar shi kin biye wa ruba, kin ga ina da kwarjini da haiba. E kin ga ina ta hotuna da mota, ga fa gidan kuɗi fa ba da wai ba. E ko wannan gidan da mun ka zauna na yi aran sa ne fa ba da wai ba. Ya zam darasi a wajen ki haƙƙun 'yan gaba ma ƙila za su duba.
Allah yana ganin ka kayi ƙarya, ba nasara abin da duka shirya. Na yi nadamar sanin ka ni dai, sanin ka ni dai, nadamar sanin ka ni dai, sanin ka ni dai, na yi nadamar sanin ka ni dai.
Na tuba, na gane kuskure. Yanzu me kake so ne?
Ke ce kin cika taurin kai, Nafisa. Na so a ce mun kare rayuwar mu a haka ba tare da wani abu makamancin duka ya shigo ciki. Amma sai da kika bijire kika sa na doke ki. Kin ga ke kika jawo ko? To ba wannan ba. Ga abinci. Ki ci abincin nan saboda babu lokaci. Akwai abin da nake so na aiwatar yanzu.
Dan Allah, ko ba za ka sake ni tafi ba. Ya kamata ka sanar da ni laifi na abin da take wasu soyayya. Ko na samu sauƙi a cikin zuciyata.
Kar ki damu. Yanzu akwai inda nake so in je. Idan na dawo zan baki labarin komai.
Salamu alaikum. Sorry. Ina wuni?
Na gajiya. Sannu sannu.
Nafisa tana zuwa nan salon ɗin gyaran kai. Eh, Nafisa Musa.
Oh, eh, lallai gaskiya ne nan take zuwa.
To shine dama na zo in tambaya a bata zo ba?
Gaskiya ta kai almost sati 2 bata zo ba gaskiya.
Sati 2? No, lafiya ƙalau. Na gode. Sai an jima.
To sai an jima.
Yaya? Kai mun shi tambayar ka nake yaya.
Wallahi Daddy, duk inda zan je na je, wallahi ban same ta.
Ka same ta ba ko? Mai kyau. Hello? Kuna kusa? To shikenan ku shigo, tunda kun zo.
Alhaji, wannan wani irin rayuwa ne haka? Abin da ba za ka iya ka ɗau mataki da kanka, shikenan sai ka shigar da 'yan sanda a ciki?
Kar ki saka bakinki a cikin wannan magana, kin ji na gaya miki. Tunda baka san inda take ba. Bismillah. Je da shi.
Daddy, 'yan sanda ne fa.
Kwarai. Tashi tashi. 'Yan doka zan kama ban kama 'yan sanda ba.
Mu je.
Arresto. Okay, sir.
Tashi mu je. Take him outside. Je. Daddy.
Yazid, don Allah da Annabi. Ko da ba za ka cece ni ba, don Allah ka cece Faruk. Ka gaya musu gaskiya. Ka gaya musu cewa ba shi ya ɓatar da ni ba. Don Allah ka cece shi.
Ke? Ni ma fa ina da kishi fa. Wannan abin da kike kina nuna cewa kamar kina son shi ne fa. To bari zan ɓata miki fuska da wannan wukar ta yadda ko da kin iya samun damar fita a nan ba zai ga kinki.
Da yawa. Duk da dai ba ni na haife shi ba, amma ni ba zan zuba ido haka kawai ina kallon ka kana abin da kake so. Ba daidai ba ne ba, kuma wannan abin ba laifinsa ba ne ba.
Kina faɗa wannan magana ne don baki san wace ce Nafisa a gurina ba.
To ko wace ce ita a wurinka za ta fi wanda ka haifa a cikinka? Balle kuma ba abin da ya yi.
A halin da ake ciki yanzu a duniyan nan, ta fi mun kowa ma da yake kusa da ni.
To, ba ni dalili. Faɗa min dalilin da zai sa ba zan tsane ta ba har ƙarshen rayuwata ba.
Kin ga wannan Nafisa da ke gani? Mahaifinta yayana ne. Kuma tun daga lokacin da nake ƙarami har na girma shi ya ɗau ɗawainiya ta na kome, ci na, sha na, sutura ta, muhalli, abin da ya kama karatuna da komai da komai a rayuwata. Daidai lokacin da ya kamata a ce na fara saka mishi akan abubuwan da ya mana alkhairi shi da iyalansa. To yanzu kina tunanin duk abin da zan tattara na gata da ya kamata a ce na mishi in yi wa 'yan nan tashi? Ana ganin ban faɗi ba ko. Wannan shine dalilin da sake ga ina killace ta, ina sa tsaro a kanta, ina kuma lura da duk wani hali take ciki har na damu da ita sosai.
Mun gano cewa kamar shi yaron nan baya da masaniya wajen salwantar wannan yarinyar.
So kuna so ku sake shi kenan ko me?
Ba wai ainihin yin kanmu ba ne, dokar ƙasa ce ta ba mu dama matuƙar bincike ya nuna baka da hannu akan abu mu sake ka saboda mu ba kotu ba ne.
To amma kuma akwai mutanen da suke iya aikata laifin da babu shi a kawo su ajiya, kuma ba a sakin su sai waɗanda suka kawo su ajiya sun ci a sake su, ko kuwa?
Zai iya yiwuwa idan akwai tunanin wani abu zai iya biyo baya kuma, amma zai zama koyaya akwai sassauci saboda yaron ya sha wahala gaskiya.
Alhaji yayi haƙuri, yayi sassauci.
A kinga, kar ki samu baki a maganar nan.
Amma shawaran kuma da nake ganin zan bayar, ya kamata a ce an ba da sanarwa gidajen rediyo da sauransu.
An kai jiya har sun fara matalan.
Har da gidajen talabijin?
Eh to wannan dai gaskiya ban yi tunani akai ba.
To yin haka zai matuƙar muhimmanci.
Amma ka san me ke faruwa ne? Shin wai ko wani abu ya baku ne?
Allah ya sa ba haka ka ɗauki aikin namu ba.
To ai na kai kaka gida ne ka dage akan lalle sai ka nemo mai mafita a wannan al'amari.
Mun kalli cewa kamar yadda ya alkawari zai iya taka wata rawa wajen ganin ya binciko yarinyar saboda tunanin ya koma kanta ma baya tunanin irin halin da yake ciki.
Shikenan ku sake shi.
Wallahi idan ka ce ka dogara da Najeriya, wallahi ina gaya maka ni da kake gani na ban taɓa da na sanin yin rashin yin karatu ba sai a wannan karnin, a wannan yanayin. Saboda me? Kullum bala'in shugabanni ka ji an ce wai a Daidaita Sahu yayi yawa, keke napep yayi yawa, in an yi haɗari mu ne, in ana talauci a ce mu ne, amma an samu kuɗi ba za a taɓa cewa mu ne bayan mu muke samar da kuɗin shiga. Wuf ka ji an samu kuɗi sun shiga, to ai mu ne.
Ka san abin da yake bata min rai? A'a. Ina muke kai balance mu? Duk inda muka je muka yi wo aiki da daddare za mu kai balance, in ma na sati sati ake kaiwa za mu kai, in ma na wata wata ne za mu kai, saboda su ɗauko haya purchase ɗinsu. Matan masu kuɗin nan da 'yan siyasan nan in suka ɗauko mu suke jibgewa, mu yi ta tara musu kuɗi, ai ta wahala, kai ta wahala.
Wancan babur ɗin da yaron nan Shamsu Gulo ya je ya azdan a ƙasan gada dab ta faɗo masa, babur ɗin wane ne?
Amma
A babur ɗin Hassan Giggs, wannan rabar Hassan Giggs ne ai.
an yi haka.
Duk baburan su ne ai.
To ni yanzu na wa na wane ne? Ba na shugaban tsari na ƙasa ba ne? Ba na gidan shugaban tsari na ƙasa ba?
To me yake faruwa da mu ne? Me yasa dan Allah ba amma ba laifin kowa ba ne, duk abin da ya samu gafiya ma ai laifin jelarta ne ai. Mu ma da laifin mu ai. Muna da shugaba sahihi, shugaba adali.
Da Allah ku tsaya mana. Wai me yasa abubuwan nan duka yake karewa akan masu keke napep ne?
Alhamdulillah. Rashin ƙungiya mai ƙarfi ai tun da El Mu'az ya fita daga ƙungiyar mu ya sauka daga ƙungiyar yan adaidaita kenan muka samu ci baya.
Kuma wannan da laifinka a ciki. Ai ranan da izo muka titse shi, an fara ɗauko maganan me ya ce?
An ce ya ko
Cewa yayi dole ya kamata sai an yi muku regulation. Baka gane regulation baka aushi da masifa, ya shiga jib ɗinsa ya tafi.
Ba an ce El Mu'azzin na yanzu ya koma takarar shugaban tsari ba?
Da Allah dina El Mu'az yana nan har yanzu yana kishin yan Adaidaita Sahu. Shekaran jiya gani ne an tube a bakin gadar kawo ana da kuwa da shi da yan Castelia akan an kama yan Adaidaita Sahu.
To kuma wallahi shi zan jefa ma, wallahi shi zan jefa wa, saboda shi ya san zafin mu.
Ai ba zai dawo ba, ba yala kuke yi ba, to ku je ga ku ga yalan.
A'a, kaga wallahi tallahi a'a, ni fa yanzu nake maka maganan kai ne baka fahimce shi ba shugaban tsari na ƙasa.
Ba ku ganci kullum ba.
Kaga malam, wai ya kake min haka ne? Wai kullum idan na zo shan shayi a wurin nan sai ka ɓata min lokaci? Ka gane da cewa duk lokacin da muka zo fa yunwa ce take kawo mu, kuma muna da buƙatan wannan abin saboda mu rage zafi.
To ai na fi son daman lokacin ka ya ƙaru saboda lokacin ka ya hauhawa, kuɗin ka ma ya hauhawa.
Wallahi an kama mutanen mu ne, Rajana sun kama. Miƙo min nan, ban gane wuwu ba, ban gane wuwu ba, ban gane
Eh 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 eh
Da Allah, da Allah ka ku zuba min da kayan sha, me yake
wuwu. Da Allah,
ba maganan
faruwa ne?
ya za ka karɓi?
zubarwa wallahi. A ya mana ba ka ganna celebration ba, ba ka ganna celebration ba.
Kai ne ka sace ta?
Yanzu me ka shirya za ka?
Komai ma Jamil, komai ma. Abin da nake tunani shine ya kamata na yi ƙoƙari ta yadda zan fitar da kaina daga cikin wannan al'amarin, yadda kwata-kwata zargi ba zai gifta a kaina ba a cikin wannan abu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na gajiya.
Lafiya.
Lafiya kalau. Ni suna na Salihu.
Aiki na shine a daidaita sahu. A dalla ina tambaya ne. Nan ne gidan da aka ce idan wanda ya san inda wata yarinya da ta ɓata ake neman ta izo?
Nan ne, nan ne.
A'a, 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 ai ka gane ko?
Nan ne, nan ne.
Kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka.
Nan ne.
In dai yarinyar nan dai da na gani a TV ne, kana ji ko? Wallahi tallahi ni ɗin nan da kuka gani na je na sauke ta. Kuma na tabbata da ce kai ita ce ma. Ka gane? Kar mu ɓata lokaci yanzu dai abin da ya kamata mu Ku zo mu je, ku mu je.
Mu je gida. Kaga mu je, mu je, mu shiga mota mu je. Shiga mota. Mu je, mu je, mu je.
Kin kasa bacci ko? Saboda kin ji na ce zan kashe ki.
Duk waɗannan abubuwan da kake yi, ba ka tunanin wani dalili zai iya hana ni mutuwa? Kuma na ringa kallon ka da abin a cikin raina.
Au kina tsammanin samun ceto a wannan duniyar da muke ciki? Ba na tunanin akwai abin da zai hana ni kashe ki.
Yazid kenan. Idan ka kashe ni, za ka ji daɗi.
Kina tunanin na yi sakacin barin son ke shiga zuciyata ta yadda ba zan iya kashe ki ba? Ba zan ji daɗi ba, saboda ke ce mutum na farko da zan fara kashewa a rayuwata. Amma idan na tuna mahaifina, ƙanwata, mahaifiyata, zan ji daɗi. Sai dai zan yi nadama ne kawai idan na tuna irin kalaman da kike tura min na soyayya.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Na ga kamar kin fara daina jin tsoro na ko? Me yasa?
Tsoronka? To tsoron me zan ji? Kar fa ka manta mutuwa zan yi.
Ke ba musulma ba ce? Kin manta cewa taimakon Allah yana ko'ina? Ai da ma kin daina ɓata ma kanki lokaci. Saboda kin manta da Allah sai da na tuna miki.
Kar ka manta, shi Allah mai rahama ne, kuma rahamarsa ba ta taɓa ƙarewa.
To bari na yanka ki kafin ki roƙe shi. Ki bani 'yan mintuna. Zan je in dawo in kashe ki.
Waye?
Ne ba ne.
Lafiya?
Kun zo mu ga live tax ɗinka da kai.
Okay. Lafiya kuma?
Malam, ina mutanen da ke zama a gidan nan?
Me ya faru? Nan gidan kuma? Ni kaɗai ne a gidan nan, ba wani wanda yake zama a gidan nan.
Ka gane ko? Ko daɗewa ba a yi ba kwanaki na zo ina a daidaita sahu na sauke yarinya budurwa kyakkyawa a nan gidan ne ba a daɗe ba wallahi.
Kai!
Nan gidan ne ni na.
Ina Nafisa? Ina Nafisa?
Nafisa kuma?
Kai magana mana.
Wace ce Nafisa?
Ƙarya kake yi. Wallahi nan gidan ne, nan gidan na kawo ta, nan gidan ne.
Ƙarya kake yi. Kai ne ka zo nan ka ɓoye ta, wataƙila ma saboda wani dalilin ka na banza da ba mu sani ba. To yau Allah ya tona ma asiri.
Wallahi nan gidan ne.
Ofisa! Ofisa, bismillah ku shigo gashi nan.
Shine ko? Arrested.
Ya za ka je?
Nafisa.
Hey, wallahi ita ce, wallahi ita ce, wallahi ita ce, wallahi ita ce. Na rantsi da Allah ita ce. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ita ce laɓa. Ita ce.
Okay. Ba wani abu?
Babu komai, ita ce.
Sannu, bai ji miki ciwo ba? Ba damuwa, ki gode ma Allah, ki gode ma dan adai da su.
Suka ne sannu Nafisa, zo mu je. Mu je gida. Mu je gida. Sannu. Na gode. Na gode sosai.
Na yi wani dogon magana ba. Ya kamata ki gane cewa kuskure ne kawai mace ta je ta fara soyayya da namiji ba ta san kowa ne. Kai kuma wace magana kace za ka gaya mana?
Dadi, maganar da ka taɓa yi ne wadda ka zartar tsakanina da Nafisa shine don Allah nake neman wata alfarma.
Ka gaya min ko me, ni ma kaina ina so ka faɗa min wani abu da kake so ma na alfarma ko ma menene Allah da zama.
Na gode. Dama maganar auren nan ne nake so a soke ta, ma'ana a lalata ta.
A lalata magana aure saboda me?
Ƙiyayya ba abu ce da ake iya sauya ta ba, Dadi. Wata rana na san zan iya saɓa mata. Ƙiyayyarta tana da ƙarfi a cikin zuciyar, saboda haka za ta iya tashi, za ta iya min abin da ba zan iya fahimta ba. Shi ne sai nake ganin gaskiya wannan maganar ni ba na so a yi haƙuri da ita kawai. Ko da kuwa ita kaɗai ce mace a duniya, ina gara a haƙura a bar zumuncin da ke tsakaninmu kawai zai fi sauƙi. Amma ka yi haƙuri. Na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.